A ƙasashen ƙetare, shugabannin Afirka sun yi kira da a gaggauta tsagaita wuta a taron koli da suka yi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako wadda ke zama 10 ga watan Sha'aban shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 9 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya naɗa Umar Faruk Ibrahim a matsayin sabon sakataren gwamnati. Naɗin dai zai fara aiki ne daga ranar Litinin 10 ga watan Fabrairun shekarar 2025 kamar yadda aka bayyana a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a daren da ya gabata. Naɗin dai na zuwa ne watanni bayan sallamar Abdullahi Baffa Bichi daga mukamin na majalisar zartaswa ta jihar Kano tare da shugaban ma'aikatan fadar gwamnati da waɗansu kwamishinoni guda biyar. Sanarwar ta bayyana cewa an zaɓi Ibrahim ne a bisa irin ɗimbin gogewarsa wadda ake sa ran za su taka rawa wajen inganta ƙudurin gwamnati da kuma ci gaba da tabbatar da jihar Kano akan manufofinta. A jiya ne tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da tsohon ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola a gidansa da ke can jihar Lagos. A wani sako da ya wallafa a dandalin sada zumunta, Kwankwaso ya bayyana cewa sun yi ganawar ce domin tattauna batutuwan da suka shafi ci gaban Najeriya. Ganawar dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake kira ga 'yan hamayya da su tabbatar da ganin sun haɗa kai domin kawar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kakar 2027. Aregbesola, wanda tsohon mai goyon bayan shugaban ƙasa Tinubu ne, ya caccaki shugaban ƙasar akan burin sake mulkin gwamna ga Oyetola a karo na biyu. To shi ko tsohon kwamishinan zaɓe na can jihar Adamawa Hudu Ari, wanda aka kora daga bakin aiki a baya-bayan nan bisa zarginsa da aikata laifukan zaɓe, ya bayyana damuwarsa akan rashin sauraron bahasi daga ɓangaren sa kafin ɗaukar matakin. Da yake zantawa da manema labarai a jihar Bauchi, Ari ya yi kirarin cewa da ya rubuta wasiƙu da dama zuwa ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC domin bayyana ɓangarensa da kuma bahasi dangane da dambarwar da ke faruwa a kan al'amarin, sai dai kuma ya bayyana cewa an ƙi amincewa da wasiƙun nasa. Ya kuma bayyana cewar kotu da ke sa ido akan shari'ar Aisha Binani da Ahmadu Fintiri akan wato dambarwar zaɓen gwamnan jihar ta Adamawa ita ma ta ki karɓar shaidarsa. Ari ya dage cewa da yana da ƙwararan hujjoji da ke tabbatar da matsayinsa, amma ba a gayyace shi ya gabatar da komai ba, inda ya nuna takardu da ya yi kirarin su ne sahihan takardun sakamakon zaɓe tare da wasiƙun da ya sha aikewa INEC. Dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Kaduna ta Arewa Bello Nasiru El Rufa'i ya bayyana cewa binciken da gwamnatin da bincike akan gwamnatin da ta shuɗe ta gwamnan jihar Kaduna bisa jagorancin mahaifinsa Nasir El Rufa'i ba wani mugun laifi ba ne. Sai dai ya yi gargaɗin cewa ya kamata a gudanar da binciken da kyakkyawar niyya. Bello ya bayyana hakan ne a lokacin da yake mai da martani akan rikicin siyasa da ke faruwa tsakanin mahaifinsa tsohon gwamnan jihar ta Kaduna da gwamna mai ci a yanzu Sanata Uba Sani. Dan majalisar na wakilai, wanda ya bayyana rashin jin daɗin sa kan rashin jituwar da ke faruwa tsakanin manyan 'yan siyasar guda biyu, ya bayyana cewa ba shi da hurumi ya shiga tsakani domin sasanta su. Ministan ayyuka Sanata Dave Umahi ya bayyana cewa za a riƙa biyan kuɗin haraji a kan tituna, musamman ma a hanyoyin Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano da sauran manyan titunan ƙasar nan idan har aka kammala su 100% domin tabbatar da cikakkiyar kulawa. Ministan, wanda ya yi magana a lokacin da yake duba hanyar a ranar Asabar, ya jaddada cewar ba za a sanya shingen karɓar kuɗaɗen harajin ba na kan tituna har sai an kammala aikin yadda ya kamata. Umahi dai ya kuma yi alkawarin cewa za a kammala aikin hanyar ta Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano nan da watanni 14 kamar yadda aka yi alkawari daga ranar 1 ga watan Fabrairun shekarar 2025.
To a ɓangaren tsaro kuwa, masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra sun shigar da ƙara zuwa gaban kotun koli, suna neman a soke hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke wanda ya tabbatar da haramci da kuma sanya sunan ƙungiyar a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Idan har ba a manta ba dai, kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yanke na haramta ƙungiyar ta IPOB tare da bayyana ta a matsayin ƙungiyar ta'addanci. A ranar 18 ga watan Janairun shekarar 2018 ne dai marigayi mai shari'a Abdul Kafarati, tsohon babban alkalin babbar kotun tarayya da ke Abuja, ya bayar da hukuncin haramcin ƙungiyar ta IPOB. Mai shari'a Abdul Kafarati a wancan lokaci ya bayyana cewa duk da waɗansu ayyuka na ƙungiyar ta IPOB, saboda haka aka ayyana ta a matsayin haramtacciyar ƙungiya. Sannan kuma a yankin kudu maso gabas ta kasance ƙungiyar ta ta'addabi harkokin tsaro da zamantakewar jama'a da kuma yankin kudu maso kudancin Najeriya, inda ya bayyana cewar ƙungiyar ta zama barazana ga tsaron ƙasa baki ɗaya. Jihar Kano na ci gaba da fuskantar babban gibi ta ɓangaren ilimin 'ya'ya mata, yayin da mafi yawancinsu ba sa iya kammala makaranta sakamakon ƙalubalen zamantakewa da kuma al'ada. A yayin da ake ƙoƙarin inganta hanyoyin samun ilimi dai, sai dai ƙarancin makarantu da sauran kayayyakin gudanarwa na harkokin ilimi na tilasta waɗansu iyayen su cire 'ya'yansu mata daga makarantar kafin kammalawa. Rahotonmu na mako-mako akan al'amuran da suka shafa al'umma da wakilinmu Kolawole Omoni ya haɗa mana ya duba kan halin da ake ciki tare da shawarwarin da masana da ƙwararru suke bayarwa dangane da hanyoyi da ya kamata a bi, musamman ta ɓangaren gwamnati, domin samar da gyara. Ga Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton.
An yi wasu Waiba Abdullahi mai shekara 22 a yanzu aure tun tana shekara 13 a ƙauyen Jemagu da ke ƙaramar hukumar Warawa a nan Kano. Allah ya albarkaci auren na shekara 9 da samun yara uku, kafin daga bisani suka rabu da mijinta kan zargin cin zarafi.
JSS 3 an cire ni, an yi aure na. Nan ba yanda za mu ba mu da kuɗin makaranta. An yi aure na da shekara 13, mijina dukan yau na gobe daban. Aure na ya mutu, 'ya'ya na biyu. Kwanan nan guda ɗaya ta rasu, jiya aka yi mata sadakar bakwai. Namijin ma ba na so a kai auren.
Ita ma Zaliha Abdullahi da ke da burin karatu har matakin jami'a, amma rashin abin hannu ya hana ta cimma burinta. Iyayenta sun mata aure tana aji 3 na ƙaramar sakandare a Gano. Kafin auren mijin ya amince ya barta ta ci gaba da karatunta. Iyayenta sun yi watsi da buƙatar hakan don tsoron kada ya janye daga maganar auren.
Na fara makaranta, na yi firamare, na shiga secondary school, iyakaci na junior aka yi aure na. Na tambaya ko da zai bar ni, ya ce shi kan ba haka ba. Da can da da mahaifana zai bar ni na rinka zuwa karatu ba. Shi yana so da sai na gama karatu. Su kuma suke cewa a'a, ba haka ba ne, idan yaro ya ce ya gama karatu za a iya rabuwa da shi. Yan uwana mata suna yi, sun samu aikin su. Ko gashi ka katse, ba a barka ka ci gaba ba.
A nata ɓangaren Amina Sale Muhammad ta daina zuwa makaranta tare da fitar da miji kamar yadda iyayenta suka buƙata, kasancewar ba sa iya ɗaukar nauyin kuɗin motar ta zuwa makaranta a kullum.
Na so in ci gaba da makaranta a lokacin ya lamunta da ci gaba da makaranta, to Allah bai yi ba. Dan har a yanzu yana so in ci gaba da makaranta ta. Yanayin harkar gida, wani yana so ka ci gaba da makaranta ko da a cikin gidan, wani kuma baya so ka ci gaba da makaranta, amma har yanzu ya so in ci gaba da makaranta ta har yau kwanan gobe.
Akwai ire-iren waɗannan misalai da yawa. Wata ƙididdiga na cewa ana yi wa kaso 21 cikin 100 na 'yan mata kafin su kai shekaru 18 aure, kuma kaso 44 daga cikin ƙasar nan ake samu, in ji wani rahoto na UNICEF. Kano na daga cikin jihohin da ake samun hakan a yankin arewa maso gabas, ta yadda ɗaya cikin mata huɗu ke samun kammala makarantar sakandare. Da take tsokaci, babbar daraktan Adolescent Health and Information Project Hajiya Mai Bello ta ce rashin isassun makarantu na ɗaya daga cikin abin da ke sanya iyaye su aurar da 'ya'yansu kafin kammala makarantar sakandare.
Su iyaye in suka ga yarinya bata samu shiga makarantar ba bayan ta yi aji 6, sai su riƙa jin tsoro kar a lalata musu 'ya'ya. Shi yasa wa'yansu za su ɗauki 'ya'yan kuma su aurar da su. To yarinyar da bata samu ta ci gaba da makaranta ba tana zaune a gida sakakai, wannan ma wani dalili ne. Kuma banda haka ma, in ka ga yaran da suke talla, ka tambaye su da akwai waɗanda suka fara makaranta suka fita, ba don suna son su fita ba, don ba su samu inda za su ci gaba da makarantar ba.
Domin tabbatar da batunta, Bayanai sun nuna cewa Kano na da makarantun firamare guda 7,048 da kuma ƙananan makarantun sakandare 1,148, sai kuma manyan makarantun sakandare 813 a cewar ƙididdigar makarantu na shekara-shekara. Masana sun ce wannan yana ba da gudunmawa wajen rage yawan masu kammala makarantar sakandare. Gwamnatin jihar Kano na da wasu tsare-tsare ga waɗanda suka yi aure kafin kammala makarantar sakandare. Shirin da hukumar kula da ilimin manya ke jagoranta. Daraktan tsare-tsare, bincike da ƙididdiga Siraja Mahi Alkali ya ce duk da nasarorin da ake samu, babban ƙalubalen da suke fuskanta shine na rashin isassun kuɗaɗen gudanarwa. Ya ƙara da cewa ko babu gine-gine, tsarin shirye-shiryen hukumar na bada dama ta biyu zai bunƙasa karatun manya idan har za a ɗauki ƙarin masu koyarwa da kuma ƙara musu albashi.
An sale mana kuɗi sama da miliyan 700. Matsalar da muke samu a baya shine za ka ga an yi approving budget mai kauri, amma wajen sakin kuɗin muna da matsala a nan. To idan wannan hukuma ta samu kulawar da ta dace da ita, muna da tsare-tsare ingantattu. Wancan matsala da ake fuskanta ta yaran da ba sa zuwa makaranta ko suke ajiye karatu kafin su kammala, abubuwa ne da zai zo da sauƙi.
Domin magance wannan ƙalubalen, akwai buƙatar haɗa dokoki da aka samar na bunƙasa ilimi da na manufofin ilimi ESP ta yadda zai yi daidai da tsarin da ake tafiya da shi a duk faɗin duniya.
To madalla, a gaida Kamaluddin Muhammad da fasar rahoton Kola Wale Umwani. Kuma kada a sha'afa, labaran barka da asuba na zuwa ne daga nan mita 93.1 a zangon FM. Za a iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 ko kuma a sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda babban taron shugabannin ƙasashen Afirka da suka yi domin magance rikici na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a jiya Asabar ya yi kira da a tsagaita buɗe wuta ba tare da wani ɓata lokaci ko sharaɗi ba a cikin kwanaki 5 cikin gaggawa. Ƙungiyar M23 dai da ke samun goyon bayan Rwanda ta yi gaggawar ƙwace yankuna da dama a gabashin Jamhuriyar Congo mai arzikin ma'adanai a wani hari da ya sanadiyar mutuwar dubban mutane tare da raba dubban jama'a da gidajensu. Taron da aka yi dai a Tanzania ya samu halartar shugabannin ƙasashe, musamman shugaban Rwanda Paul Kagame da takwaransa na ƙasar Congo Felix Tshisekedi da kuma shugabannin ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka da mambobi guda 16 na ƙasashen kudancin Afirka. Kagame dai ya bayyana a taron da kansa, yayin da Tshisekedi ya yi ganawar ta hanyar bidiyon sadarwa Allahn gane gaka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To kamfanin sadarwa na MTN a Najeriya ya nemi afuwar abokan hudarsa biyo bayan katsewar ayyukan intanet da ya shafi waɗansu daga cikin masu amfani da layin a sassan jihar Lagos. An bayyana cewa masu amfani da layin MTN din sun game da cikas daga ranar Juma'a zuwa jiya Asabar, al'amarin da ya sa da dama suka gaza yin kiran waya ko aika sako da kuma shiga intanet. Katsewar dai ta haifar da korafe-korafe a shafukan sada zumunta, inda abokan hulɗa suke nuna ɓacin ransu a kan tsohon lokacin da aka ɗauka. Kazalika dai wannan katsewa ta yi tasiri sosai akan hada-hadar kuɗi, domin kuwa da yawa daga cikin 'yan Najeriya na dogaro ne da hanyoyin sadarwa na wayar salula wajen yin mu'amalar banki da kuma tura kuɗi.
Za ku saurari labarin wasanni.
To dan wasan Brighton mai suna Kaoru Mitoma ya taka rawar gani wajen yin waje da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea daga gasar cin kofin FA, yayin da Brighton ɗin ta samu nasara da ci 2-1 a zagaye na huɗu. Chelsea dai bata ci kofin cikin gida ba tun bayan da ta ɗauki kofin FA a shekarar 2018. Shi kuwa ɗan wasa Kevin De Bruyne dai ya kare wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City bacin rai a wasan da suka doke Leyton Orient da ci 2-1 a ranar Asabar. A wani ɓangaren kuwa, Real Madrid da Atletico Madrid sun tashi wasa 1-1 a gasar La Liga karawar mako na 23 da suka yi fafatawar a wasan hamayya a jiya Asabar.
Labaran abubuwan da suka faru a Rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau ɗin 9 ga watan Fabrairu a shekarar 2010, Majalisar Dokoki ta ƙasa ta zartas da wani ƙuduri da ya sanya Dr. Goodluck Jonathan ya zama makaddashin shugaban ƙasa. Wannan ya haifar da tambayoyi da yawa na shari'a game da halacci ko kuma akasin haka. Wasu sun bayyana cewa matakin da majalisar ta ɗauka ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Wasu kuwa sun yi iƙirarin cewa dai tsarin mulkin ƙasa da kuma doka su ne suka ba da dama. Haka zalika, rana mai kamar ta yau 9 ga watan Fabrairu a shekarar 2021, 'yan tada ƙayar baya arewa maso gabas suka yi garkuwa da jami'an kwastam guda uku a garin Gaidam da ke can jihar Yobe. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba wannan safiya, amma kafin mi sallama akwai maimacin kanun su. Tun da farko an ji cewa gwamna Abba ya naɗa sabon sakataren gwamnatin jihar Kano. Kwankwaso da Aregbesola sun yi wata ganawa a can jihar Legas gabanin kakar zaɓen 2027. Ita kuwa ƙungiyar IPOB ta kai ƙara gaban kotun koli kan haramta ayyukanta a Najeriya. A ƙasashen ƙetare, shugabannin Afirka sun yi kira da a tsagaita wuta cikin gaggawa a taron kolin jamhuriyar Congo. Makwabcin zaki sai ya hada da fadanci. Makwabcin zaki sai ya hada da fadanci, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.